Amin. Sai ka sa ni dariya fa wo. Ka sa ni dariya. Eh, ka ce wai Saida Amina, mahaifiyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko Fir'auna ne ta kama hannun shi ta shiga da shi aljanna. In ta kama hannun shi, in za ta shiga da shi aljannan nan, ka ta bari Annabi Musa ya ganta, domin rigima ya tashi. Don ka sa Annabi Musa shi da fura, ka ta bari Musa ya ga, domin ai kaga kanin mugun da yin ga duka, amma dai umma manzo Allah ne, Musa kuma annabi Allah ne. In dai ya duba yanka mamman manzo Allah ne, ya yi ladabi. Amma kada kanka ka san kaman Annabi Musa dai bai mishi easy ya kalle an jan doko Fir'auna za su shiga da shi aljanna bayan irin muguntan da ya yi na. Shi yasa wannan scenario da ya play out dai, sai dai mu yi kallo. Eh, ko ba haka ba, sai dai mu yi kallo ranar na.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad, shi Annabi Musa ai minista ne.
A ranar na shi minista ne,
ta kuma Allah president ne.
Na'am. Isa matan Umman president na bai tare ta kenan.
A wai na kwatanta maka ne.
Ko ba haka ba?
A In yayi magana rana, shi ma sai ya zama baya minista ai.
Na'am. An cire shi cabinet kenan. Ya salam. Kai, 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 kai. Za mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu on Kibla FM. Website mu shine kiblafm.com, ku log on ku access resources mu. Until the next presentation, duka ku have a good day, a good morning. In general kuma muna ce muku salam, shine peace.